Maraba zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 7. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa ya haɗa hannayensa biyu ta hanyar goye yatsun kowane hannu da na ɗaya hannun, yayin da kuma manyan yatsun hannaye biyun yake ta gaba da baya da su, alamar yana tunanin ya zai yi da ni. Nan take na shiga firgici, ko me kuma yanzu na jefa kaina a ciki? Soyayya haka za ta yi min? Haka za ta mai da ni? Dama haka soyayya take? Wayyo Allah. Wannan jami'i ya kasance yana ta kallo na na wani adadin lokaci, sai na fahimci cewa da alamu yanzu ya sauko daga fushinsa da yake yi da ni. Nan take ya daga kai ya kalli gefe zuwa ga jami'ansa, sannan cikin harshen Larabci ya gaya musu cewa su jira shi a waje. Suka bi umarni suka fita. Sai ya taso daga inda yake, ya zo kusa da ni ya zauna. Ya dube ni cikin tausayawa, ya ce min ya jikin nawa. Na ce masa alhamdulillah sai godiya. Sai ya ce min shi har yanzu abin ya ɗaure masa kai. Tunanin me na shiga da zan bi yarinya ba Misiriya akan titi da rana, kuma gashi ni ba ɗan ƙasa ban bi ta a guje muna ta guje-guje a cikin gari akan titi. Wato da ya faɗi abin a haka sai na ji ashe ba ƙaramar wauta na tafka ba. To amma dama ita soyayya ai dangin wauta ce, kuma ita ce ta tunzura ni ga wannan al'amari. Sai dai kawai na ce masa ya yi haƙuri, kuma insha Allahu irin haka ba za ta sake faruwa ba. Kawai sai na ga ya fashe da dariya ya sunkuya yana girgiza kai. Abin ya ban al'ajabi, na ce masa lafiya me ya faru, wani abu ya faru ne? Sai ya ce min ai ita wannan yarinyar da na bi a guje ta kasance matar aure ce, kuma a daidai wannan lokaci ta gudo ne daga gidan mijinta saboda wasu dalilai. Saboda haka ita ta fito tana tafiya a gari a tsarge, sai ta lura ina ta binta a baya, duk kula da ta shiga ta ga na shiga. A wannan lokaci sai ta yi tunanin cewa ko mijinta ne ya turo ni na kama ta, shi yasa ta fita a guje. Ha, abin ya ban mamaki. Sai kuma na tambaye shi na ce masa to abin da na ji ya buge ni fa menene haka? Sai ya ce min ai mijinta ne ya sa kasan bindiga ya raɗe ni, kasancewar shi ma ɗan sanda ne. Sai ya ƙara da cewa na ma yi sa'a da bai hau dokin zuciya ya harbe ni ba, domin dama rikicinsa da matar shine yana zargin cewa tana cin amanarsa. To shi yasa da ya fito da abin hawansa sai ya zagaya yake so ya taro ta ta gaba. Daga nesa kuma sai ya ganta ta taho a guje, ni kuma ina binta a baya. Sai ya kawo ko ni ne ma saurayin nata. Wannan jami'i yana faɗan haka kuma sai ya ja bakinsa ya shiru, bai sake cewa komi ba. Can kuma sai ya ɗago kai ya ce ni dai kawai na gode wa Allah cewa abin ya faru kusa da ofishin 'yan sanda kuma shi ya san ni. Ba don haka ba to fa da yanzu babu ni. Na ji gabana ya tsinke, sai na masa godiya, na jinjina masa a bisa taimakona da yayi. Ya ce mun ba komi, shi dai amma yana so na yi masa alƙawarin cewa nan gaba zan kiyaye. Nan take na ɗauka masa wannan alƙawari, sai kuma yake gaya min cewa shi dai kawai ya ji jininsa ya haɗu da ni ne, kuma bayan haka yana martaba soyayya da kuma wanda yake yin ta, domin shi ma ya taɓa shiga yanayi irin nawa. A bisa waɗannan dalilai yake taimaka min. Sai na tambaye sa kan cewa idan ba zai damu ba, ko zai iya ban labarin wani irin hali ya shiga akan soyayya? Da murmushi sai ya ce min ba yanzu ba, amma idan lokaci ya yi zai gaya min. Na ce masa to shikenan, na gode. Ya miƙe tsaye ya ce min zai kuma bakin aiki, zuwa anjima kaɗan kuma za a sallame ni domin an gama komi komi ya wuce. Shikenan muka yi sallama ya fice. Da ƙarfe 9 na dare aka sallame ni. Ni ko ban zarce ko ina ba sai gida. Ina zuwa ko ban zarce ko ina ba sai kan gadona. Daga kan gadona ban zarce yin komi ba sai bacci. Da asuba na tashi na yi sallah, sannan na zauna ne karatun Kur'ani mai girma. Na zauna ina ta dogon nazari akan yadda zan yi in samu ganin wannan yarinya. Ai ko ban jima ina tunani ba sai gashi na samu wata gagarumar hanya. Na ji kamar ma ba zan iya jira gari ya ƙarasa wayewa ba. Karfe 7 na safe na yi kuwa na shirya na fita. Ranar kuwa ana sanyi ba laifi. Gari ya ɗan yi duhu kaɗan. Na kama hanya ina ta Allah Allah in isa inda zan je. Sai gani na iso tashar jirgin ƙasan nan ta Ramses. Kai tsaye na wuce zuwa wajen da ofisoshi suke. Sai na tambayi inda ofishin manaja yake, aka nuna min. Na je na samu wasu suna jiran shi, ni ma na shiga layin masu jira. Bayan kamar mintuna 15 layi ya zo kaina. Na tashi na shiga, muka gaisa, ya ce min na zauna. Na samu wuri na zauna, sai ya tambaye ni me ya kawo ni. Na ce masa ina neman wata yarinya ce wacce ta taɓa sai da shayi a tashar. Na kwatanta masa daidai wurin, ya ce min ya gane wurin. Ya tambaye ni me yasa nake neman ta. Na ce masa ina so ne ta yi min aiki saboda na ga ta iya aiki, kuma gashi yanzu watakila ba ta aiki a ko'ina. Sai ya ce min ya aka yi na san yanzu ba wani waje ta koma ba. Na ce masa ai na san babu yadda za a yi mutumin da yake da kasuwanci a waje mai kyau kamar wannan ya bari ya koma wani wajen. Sai ya murmushi ya ce haka ne. To sai dai na ga alamar kamar bai yarda da ni ba ne, sai na ciro katin makaranta na shaida na nuna masa tare da fasfo ɗina. Ya sa hannu ya karɓa ya kalla, sai ya ce min ya gani.
Sai ya ce min amma ba wanda na sani ɗan ƙasa wanda zai iya tsaya min. Nan take sai wannan ɗan sanda ya faɗo min a raina. Cikin murna da ƙarfin gwiwa na ce masa eh, ina da shi. Sai ya fara ce min in yi haƙuri fa, ba wai bai yarda da ni bane, amma na san yadda abubuwa suke. Na ce masa wallahi na fahimta. Nan take sai na ciro wayata na kira wannan ɗan sanda na yi masa bayani. Nan take ce na miƙa wa manaja waya. Na ba manaja, ina bashi sai na ji sun buge da hira har da dariya. Ashe abokinsa ne ma ya san shi. Suka gama magana ya miƙo min wayar tare da faɗin cewa to ai da tun farko na faɗa masa cewa na san Magdi, ai da shi kenan. Nan take sai ya danna wata madanna. Jim kaɗan sai ga wani ma'aikaci ya shigo, sai ya ce masa.
Ƙarshen fita na takwas kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.